Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Nijar da ƙasashen na AES da har zancen cewa ECOWAS CEDEAO sun hiddo sabon kuɗin su, za su daina aiki da franc CFA. Kahin mu ji labarin sabon kuɗin CEDEAO wanda nan da lokaci ɗan kaɗan suka ce zai hito, sai mu fara da labaruruka namu na cikin gida da ƙasashen mu na AES. Daga cikin Nijar mun gani, masha Allah, General Tchiani ya gayyaci ma babban tawaga har ta tsahin shugaban ƙasa da manya-manyan ma'aikata da mambar na CNSP, inda aka hiddo farkon mutane wanda suka kare formation na wuri da ake kira makarantar yaƙi, École de Guerre. Wayannan manyan ma'aikata ne, sojawa ne na duka, na gendarme, na Garde Nationale, na Garde Présidentielle, porteur daban-daban namu na Niger, wanda suka ɗauki ƙarin ilimi da formation kenan na wata 10, kuma alhamdulillah sun hito, ga suna an ba su girmamawa, an girmama su. Mahimmancin abun nan yana hitawa daga ganin mutanen da suka zo wannan bikin. General Tchiani da kanshi, tsahin shugabannin ƙasa, mambar na CNSP suna nan, minista da kanshi na tsaron ƙasa ya tashi ya yi magana, ya ƙara jinjina masu wa'innan porteur da suka hito daga wannan makarantar yaƙi, na tabbatar musu da cewa ilimin da suka ƙara na kare ƙasa, na kula da ƙasa, na samo ma ƙasa 'yanci, abu ne kuma na farko wanda yanzu aka fara shi a Niger kenan. Ya ce su yana jinjina musu kuma su kama don gyaran ƙasa, don karin ƙasa, tun da yanzu ne abu ya fara. Wannan cikin ƙara samun inci ne da ƙasashen mu na suka kama. Makarantunmu ne ko kuma wuraren formation kinmu ne na aikin soje da ƙasashe wanda muke cooperation, ba ƙasashe wanda su wasu suke tilasta mu ba menene za a yi, kuma suke ma sanin sirrinmu don su raunar da ƙarfin sojawanmu, kuma da haka suka tada mana tarzoma. Sai babban bako kuma da muka yi a Niger yau kinnan ranar 6 ga wannan wata na August 2025, da shugaban ƙasar Chadi Marshal Mohammed Itno Debi ya sauka a cikin Niamey cikon shekara 2. Idan kuna tun lokacin da aka yi juyin mulki, har sai da ya zo ya gani a tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, amma wannan tafiya ce daban da ya zo zai yi kwana 2 a cikin Niger. A ziyarar shi wannan shugaban ƙasar Chad da ya zo, yana da kyau mu dan koma baya jiya ko shekaran jiya kawai da muka gani Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine namu na Niger ya karɓi bakutaka babban tawaga da ƙasar Chad ta ministrori, har da ministan na petrol da ministan na telecommunication, ministan kuma nasu na mines. Nan sai mu ɗan koma baya, sai mu gani da cewa Niger ta kwan biyu tana tunanin harkar man fetur kinnan ta yi wata alaƙa da ƙasar Chadi. Har in kuna tuni lokacin da Benin ta kawo mana hayaniya ta rufe man fetur kinmu, ake zancen Niger za ta iya haɗawa da bututun mai na man Chadi don a riƙa hidda man Niger ya bi ta hanyar Cameroon. Har lokacin labari ya hito na cewa ƙasar Cameroon daga wasu jihohin labari ta yarda ta bar Niger ta kai manta ko kuma a riƙa hidda man Niger daga bakin tekunta. Sai muka gani yau shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya zo Niger, kuma daman ana zancen cewa ta yi Chadi ko Togo su ne daman ƙasashe makusanta wanda ake ga suna iya shiga AES. To wannan ziyarar tashi muna fatan alheri ne da ƙasanmu, tunda mun san da cewa Faransa ta kai shi wurin nan, amma mun gani ya tashi yana kuzarin ya gyara ƙasar shi. To muna fatan ziyaran shugaban ƙasar Chadi ga ƙasar Niger ziyara ce wadda za ta ƙarfafa alaƙa na diplomasiya, na yan uwantaka, na tsaro, na harkan shiga da hita da tsakanin mutanenmu da suke bisa frontier Chadi da Niger. Kuma insha Allah dai kam ya zamanto alheri ne ga su Chadi, ga Niger, kuma ga sashe na AES da ma duka region namu na Sahel. Fonds de Solidarité, mun gani Madam Raki Jarmakwai ƙoƙarin da take, ta je nan ta je can, bata zamna ba, tana bibiyan wurare don ta kula da inda kuɗi ake sa su, har ta ruka bayyana ma mutane me ake da su. Mun yi ta faɗi na cewa cikin babban ƙoƙari da Fonds de Solidarité suke shine zuba kuɗi a harkan grande irrigation, babban gandagi. To mun gani kuma yanzu ziyara da ta yi a Maraɗi, a wani wuri da ake kira Jambali, wanda tun da aka fara aiki nan yana cikin wuraren da aka fara aiki da su. Ta je ta yi ziyarar wurin, kuma kamar yadda kuke gani nan, kyakkyawan wurin nan yanzu ya fara zama tsanwa, an yi shifka, ana gyara wurare. Daga bakin su kansu manoman da aka ba su wuraren su riƙa wannan gyaran, ga sunan suna jinjina ma aiki, suna cewa an fara samun amfanin abun. Tafiya ce wannan ta Nijar da aka fara tun zuwan su General Tchiani, da shi da kanshi shugaban ƙasar mu General Tchiani ya ɗauki alƙawarin da cewa babu wata ƙasa ko kuma wani da zai zo ya ma ƙasar Nijar gori na abinci, abincinmu a cikin ƙasarmu ne za a yi shi. Kuma ga ƙoƙari nan suna yi kenan. Uwa.
Mu ci gaba da tallafa ma wannan Fonds de Solidarité. Duk abu da zamu iya zubawa na arziki, na kuɗinmu ko na ƙoƙarinmu, ko mu zo mu tallafa ma hukuma don a gyara ƙasa, mu kama mu zo a yi, tun da gyaran ƙasa hannu biyu ne kullum muke maimaitawa, hannun mu 'yan ƙasa da kuma hannun ita hukuma. Daga labarurruka namu na AES, a Burkina Faso mun gani da cewa cikin gine-gine, cikin gyara ƙasa, duk da cewa akwai wasu 'yan gidan jaridu da za su zo su riƙa cewa Burkina Faso wai ita ce da ta yi kowace ƙasa ta'addanci a duka duniya, ba wai a Afirka ba, ita ce kusan na huɗu. To masha Allah, Captain Ibrahim Traore kullum yake ƙara nuna ma mutanen nan da cewa ƙarya ne suke, kuma yake bayyana ma duniya da cewa su fa Burkina Faso ƙasa ce ta alheri. Wurin da muka yi ta gani na cewa 'yan kasuwa na ƙasashe daban-daban suna zuwa suna zuba jarinsu don su buɗe kamfanonuka, kuma su ma 'yan ƙasan Burkina suna zuba jarinsu, har sai muka ga yanzu wannan hilin ƙwallon na Burkina Faso, wanda shekara 4 da ta wuce CAF sai da ta rihe shi na cewa bai cika shuruɗan da za a iya ƙwallo a wajen shi ba. Yanzu Burkina Faso ranar 4 ga wannan wata na August suka yi bikin buɗe shi. Ba wai kawai gazon kin shi aka gyara ba wurin buga ƙwallon shi, terrain stade kin nan gaba ɗayan shi ne aka sake mushi gini, aka sake gina shi. Gashi nan muka gani kuma da aka zo aka yi bikin taron, shi da kanshi Captain Ibrahim Traore ya halarci wurin. Sannan abun kuma ƙara haɗin kan 'yan ƙasa ma kuma da ƙara haɗin 'yan Afirka. Ranar da aka yi buɗen shin sai aka buga ƙwallo tsakanin manya-manyan 'yan ƙwallo na Afirka, tsaffin manya-manyan 'yan ƙwallo na Afirka, har mun gani su Samuel Eto'o, su Adebayor da tsahin shahararrun 'yan wasa da yawa. Sannan kuma équipe kin guda da ta buga da su wannan ƙwallon aka yi équipe kin sojawa da an ƙara musu ƙarfin gwiwa. Burkina Faso, masha Allah, ƙarfi yana tafiya, aiki sai kyau yake. Daga ECOWAS mun gani da suka yi to bayani suka ce nan da 2027, nan da shekara ta 2027 sabon kuɗin su zai hito. Zan mu ɗan takaita magana a nan na cewa sabon kuɗin su nan da hito wai sunan shi Eco. To mu duka mun sani Faransa fa, Faransa ce take kontrolan shi, shuruɗan shi ita ce, har ma kiman shi na canji Faransa ce take yin shi, kuma ta haɗa UEMOA. Sannan kuma ECOWAS ta ce ai duka ƙasashen ECOWAS su ne za su yi aiki da sabon kuɗin nan da zai yi to wanda suke kira Eco. To yanzu ƙasashe irin su Ghana, irin su Liberia, irin su Nigeria, wanda ba su aiki da Franc CFA, za su bar kuɗinsu su zo su shiga cikin wannan Eco kin, wanda kuma sun san da cewa abu ne wanda Faransa take kontrolan shi, ita take kula da komin shi? Ƙasar Ghana mai arziki na zinariya zata bar yanzu kuɗinta cedi ta zo ta koma cikin wata hayaniya daban wanda sunan shi Eco, ko kuma sauran ƙasashe za su bari? Tambayoyi ne diya wannan, sai mu gani. Amma wasa ne yanzu na siyasa, wanda wa'annan kuɗin ba wani siyasan su ba ne na kasuwanci za a canza, a'a, kawai suna ne za a canza daga sefa zuwa Eco, a canza mushi shakali. Amma kuma cuta da harƙalla nan da ake mana a hana ƙasashen mu ci gaba gade ƙasashen francophone ba canzawa zai yi ba. Zan mu ƙara yin bidiyo, mu ƙara yin dogon bayani, mu gani menene abun da aka ƙulla mana daga sefa nan, wanda mun jima muna yin shi, amma kullum muna maimaitawa don mu san da cewa wahalan da aka samu a sababin sefa. Sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.